Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora.
Maganar gaskiya, tabbas akwai maita, akwai maita tabbas. Kamar yadda Manzon Allah ya ce, al'ainu haqqun, kambun baka gaskiya ce. Tabbas akwai maita, amma mafi yawan akasari akwai malaman tsibbu da suka haɗa ku faɗa da ‘'yan uwanku. Su ce muku wane maye ne ko kuma wacce mayya ce. In kuna so ku gane, akwai hanyoyi da sirrika da muke baku a wannan channel namu mai albarka wanda za ku yi amfani da shi ku gane cewa wane maye ɗin ne ko kuma ba maye ba. Amma ka ɗaura sharri a wani ka ce maye ne, wannan bai kamata ba. Akwai hanyoyi da yawa da in mutum ma mayen ne za ka kama shi da maitansa. Yanzu akwai wani ɗan takaitaccen bidiyo a cikin wannan gaban wannan jawabi da muka yi, yadda shi yake labarin wata ta zo ta ce ‘'yan uwanta mayu sun in ta haihu suna cinye musu yara. A ciki za ku ji bayanin yadda ya yi gabaki ɗaya. To ka irin wani abu ya kamata a ringa kiyayewa. Ya kamata a ringa kiyaye. Za ku ji bayanin yadda ya yi bayani da kuma sanin bambance maita da kuma sauransu. Gaskiya wannan jawabin da ya yi abin ya matuƙar burge ni da kuma wayar da kan al'umma da ya yi bisa kan abubuwan da suke faruwa yanzu a wannan zamani. Majority irin wani abin shi ne ke faruwa. Wasu kuma sukan ɗaukar abin a matsayin ko da yaushe maye ne, alhali mutane su ma suna laifi. Domin ko Allah ya ce ai ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Dole akwai abin da kai ka jawo kanka, akwai abin da Allah ya ɗora maka. Rashin yin test da sauransu da wasu suke gudan shi a mu'amalar su na aure, shi kanshi yana haifar musu da matsala. Ku dai saurari wannan takaitaccen bidiyo da wannan bawan Allah ya yi bayani kamar haka, wanda gaskiya abin ya matuƙar burge ni. Dalilin da ya sa ma kenan na ɗan yi sharhi kaɗan a kai na ɗora shi. Gaskiya abin ya matuƙar burge ni sosai, ya ɗan wayar da kan al'umma sosai gaskiya. Kuma Allah ya sa mu dace, Allah kuma dai ya mana jagora. Amma tabbas akwai maita, kuma akwai maganin mayu da kuma yadda ake gane maye. Amma ba kawai kai tsaye ka zo ka ce maye ya kama wane ba. In maye ne ma, ga sirrika da aka yi kala daban-daban wanda mayen da kansa zai bayyana kansa. Amma a ringa kiyayewa. Allah ya sa dai mu dace, Allah kuma ya mana jagora. Ku saurari wannan takaitaccen bayani dai, gaskiya za a amfana da yawa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau da safe wata ta zo ta same ni a asibiti. Ta ce gaskiya su ƙauyensu, mayun ƙauyensu sun sa danginta a gaba. Saboda dan macen da ta haihu so ɗaya a danginsu ba ta iya ƙara haihuwa. Abin yana damunsu. Su sun je wajen bokaye, ba ta dai ce bokaye ba, sun je wajen malamai, an ce musu wato akwai wata ne a danginsu wanda har yanzu ba su gano wace ce, in ji su malaman kenan, wanda ta sa su a gaba. Yanzu kusan mata na uku kenan, kowace idan ta haihu sau ɗaya ba ta sake haihuwa. Dukkan lokacin da ta ɗauki ciki sai cikin ya zuba. Duk wanda ta ɗauki ciki na biyu kenan cikin sai ya zuba. Har yanzu bayan 'ya'yan da suka haifa na farko sun gagara samun wani yaro. Juna biyu ɗin ana samu, amma kuma daga baya sai cikin ya lalace. Bayan ta mun wannan magana, sai na ce mata ta je ta ebo ko ta je ta kawo wayannan 'yan uwan nata matan, mu ɗan yi musu wasu gwaje-gwaje. Da ta kawo su su uku, sai na ɗauki jininsu duka. Da na yi gwaji, sai na tarar da dukansu matan nan guda uku blood group ɗinsu O negative ne. Da 'yar autansu, da ita kanta, da yayarta, dukansu O negative ne. Kuma dukansu suna da ɗa ɗaya maza suka haifa, wanda bayan shi har yanzu babu wanda ta sake haihuwa a cikinsu. Sai na ce mazajensu suna nan? Suka ce mazajen suna nan. Sai na ce to mazajen ma inda hali a ce musu duka su zo. To shekaran jiya da yamma suka zo suka same ni a wajen aiki. Su ma na ɗauki jininsu na yi gwaji. Sai na samu su mazajen dukansu su kuma O positive ne. Kaga su matan O negative, su kuma mazajen dukansu O positive ne. Wanda duk ma'aikatan asibiti ko waɗanda suke da ilimi akan wani cutar da ake ce masa hemolytic disease of the newborn. Wani cuta ne wanda ake samu Dukkan lokacin da mace take da blood group O negative ko A negative ko B negative ko AB negative, matuƙar dai blood group ɗin negative ne, to lokacin da ta ɗauki juna biyu ta haifu, haihuwanta na farko akwai buƙatan wani alluran da ake son ta yi, ana ce masa RhoGAM. Wannan allura wajibi ne in dai mace tana da blood group negative, sa'annan mijin da ta aura yana da blood group positive, ba sai an damu da sanin blood group ɗin ɗan da take ɗauke da shi a cikinta ba. Matuƙar ita negative ce, shi mijin positive ne, to da zaran ta haihu, kafin a samu tazaran awanni 72, kai kafin a samu tazaran kwana 2 bayan haihuwanta, yana da kyau ta yi wannan allura da ake ce masa RhoGAM. Wato abin da yake faruwa shine, duk lokacin da mace take da blood group negative, sa'an nan ta auri miji mai blood group positive, sai aka yi sa'a ko kuma rashin sa'a, ɗan da take ɗauke da shi a cikinta ya gaji jinin babansa ne, wato shi ma yaron ya gaji positive ne. To da zarar macen ta haihu kuma ba a mata wannan allura ba, to ba za ta sake haihuwa ba a rayuwanta. Abin da yake faruwa shine, wannan abu ne wanda ya shafi masana wannan ɓangare. Akwai wasu antibodies da jikin matan yake iya producing. Wannan antibodies ɗin suna iya hana dukkan wani cikin da zai ƙara shiga. In ma cikin ya shiga, sukan iya lalata ciki ɗin. To amfanin wannan alluran shine hana wannan antibodies ɗin, su kuma ba a sarrafa su sai ta haihu, haihuwanta na farko sai a fara sarrafa su. To lokacin da aka fara sarrafa su ne ake son ta yi wannan alluran dan alluran ya yi maganin su. To matuƙar alluran bai maganin su ba har jikinta ya saba da wannan abubuwan da ake sarrafawa, to dukkan lokacin da ciki ya shiga, wannan ciki zai dinga lalacewa. Wannan da na musu wannan bayani, na tabbatar musu wannan ba maita ba ne, rashin fahimta ne. Da a ce sun sani, da dukkan lokacin da matansu suka haihu, to ya kamata a ce an zo a musu wa'annan allura na RhoGAM. Wannan allura shi zai ba su daman sake ɗaukan wani cikin kuma su haife shi lafiya ƙalau. Saboda haka ina ƙara jan hankulanmu, dukkan lokacin da muke zuwa asibiti gwaje-gwaje, musamman lokacin awo, mu dinga ƙoƙari muna sanin blood group ɗinmu, zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Matuƙar mace tana da negative, to idan ta haihu ya kamata a dinga mata wannan allura na RhoGAM. In ba haka ba, to gaskiya ɗaukan ciki zai iya bada wahala. Idan aka samu ma ka ɗauki cikin, to gaskiya haifansa kuma shine fi komai wahala. Muna fata Allah ba mu ikon fahimta. Sa'annan jan kunnuwan da zan yi ga ma'aikatan asibiti, musamman waɗanda suke aiki a ANC department, ya kamata lokacin da suke yin awo wa mata, ya kamata su dinga ƙoƙari suna yin blood grouping, dan ba kowace mace ta san blood group ɗinta ba. Wannan kuma hakki ne akan ku, tunda ku kuna da wannan ilimi, ku dinga musu blood group, saboda ku dinga ware waɗanda suke da positive da waɗanda suke da negative. Kun ga waɗanda suke da negative ba ma sai an je ga haihuwa ba, ku dinga sanar da su, to lalle fa idan ta haihu akwai alluran da dole sai an mata, in ba haka ba wani cikin ba zai ƙara shiga ba, in ma ya shiga ba za a haife shi ba. Saboda haka wani hakki na kan ma'aikatan asibiti, mu dinga wayar da kan jama'a, mu dinga wayar da kan al'umma. Kaga watakila da waɗannan mata sun san asalin abin yadda yake, da ma bata zo tana ce min maita ne suke cinye musu 'ya'ya ba. Rashin sani ne, tunda suka yi haihuwa na farko, kaga na biyun kuma har yanzu an gagara samu saboda wannan dalili, rashin sani. Muna fata Allah ya rufa mana asiri. Saboda haka mata, ku ƙara sa ido, ku ƙara yin himma lokacin da kuke da juna biyu, ku yi ƙoƙari ku san blood group ɗinku. Kai ba ma sai kina da juna biyu ba, kawai kowace mace ta yi ƙoƙari ta san blood group ɗinta, saboda lokacin da aka yi wannan mataki dama kina da wannan ilimi. Da zaran kin haihu da a siyo wannan allura wanda kwanaki mun sayi shi 30,000 ne ina jin da huɗu a Bauchi, wanda muka yi amfani ma wata 'yar uwanmu. Kaga yanzu ita mata wannan allura, kuma muna kyautata tsammanin nan gaban ta sake haihuwa da a sake mata allura. Matukar dai mace za ta ci gaba da haihuwa, to da ita mata wannan allura har zuwa lokacin da ta daina haihuwa. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace. Allah kuma.